Ajali mun shiga mun kasa fitowa. Yaya za mu yi wannan hali da muka yi shigowa?
Me ya faru?
Kai, ina ka ga lafiya? Kana ji abin da ke faruwa a garin nan? Gaba ɗaya mutane sai mutuwa suke wannan.
Annoba ne wannan.
Kai, yanzu yaran mai gari biyu da suka rasu da kuma marasa lafiya da ake ta kai su asibiti, ashe duk mutanen ɓoye ne suke mana wani abubuwan.
Subhanallahi.
To yi?
Yanzu ya za
Yanzu ɗaya ne ai. Yanzu haka nan ga na yar gidan Malam Tabo ma yanzu haka nan an zo an ja ta. Yanzu dai hada hadin da ake yanzu ana so ne a haɗa kan mutanen gari, za a je a gurin a nemi taimako a gurin malamai, saboda ka san abinka da mutanen ɓoye dole sai an nemi taimakon.
Ya kamata.
To shine yanzu abin da ake, kai ma ya kamata dai yanzu haka da mu tashi mu je mu samu sauran jama'a a haɗu.
A ya kamata wallahi.
A'a, Ɗanlami.
Ah?
Ɗanlami, kai ne?
Tun ɗazu nake dakon jiranka.
To gani, lafiya kuwa?
Baka da labarin abubuwan da suke faruwa dama?
Abubuwa kuwa?
Baka da labari? To matar Musa ta mutu. Matar Mansile ta mutu. Ƙanin Muhammad Jarba shi ma ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanadiyan yaya?
Duk sanadiyan aljanu ne da suka shigo cikin garin nan. Mata da cikinta za su jefar da ita su cire ɗan cikin. Kana kwance za ka ji yiwu iska ya zo ya wuce ta kanka. Za ka ji an shaƙe ka, ka kasa tashi.
Kwarai kuwa Ɗanlami. Na gaskata maganar. Yanzu haka 'yata na nan ba lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne.
Wannan abun sai addu'a.
Wallahi su ne.
Su ne.
Wallahi kaga matar Man Musa cire mata kai fitikai. Wata ran za a ga ba kafa, wata ran ba hannu.
Ya dai Ɗanlami, lafiya kuwa?
Ko dai sun samu labarin abun ne?
A to wani abun labarin abun ɓuya ne. Ai dole ma samu labarin abun da yake faruwa ai.
Wallahi.
To amma yanzu ku wani makama ko kama kun gane mu yanzu tashin da muka yi.
Ɗanlami izo yake mun bayanin abin da yake tafiya.
To.
Ni ma ga shi 'yata yanzu haka ba lafiya. Na gaskata maganarsa da take.
A'a, magana shi ba mu kai magana gaskiya 100 bisa 100. Yanzu na samu Malam Yahaya akan cewa za mu je mu samu mutanen gari mu dan haɗa kai mu je mu nemi taimako a gurin malami. Don wani abu nan ba abun ka da mutanen ɓoye sai da addu'a ba.
Haka ne, ni ma na
Haka ne wannan abu ne. Yanzu abun da za a yi da kamata a je a samu sauran jama'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan ma abin da kuka kawo shawara ce.
Shawara ce mai kyau.
Taimakon kai da kai. Za mu je mu samu malam mai allon ƙarfe. In muka samu shi muka masa bayani, tukunnan mu san me za a ɗauka mataki a wannan garin.
Shikenan.
To Allah ya ba mu lafiya.
Oh, wannan malamin nan.
Eh.
Na taɓa zuwa wajen shi ya mun aiki. Na ji daɗin aikinsa.
Kwarai, wannan malamin.
Ce da kai ma dai na jikinsa ne, na ɗan hannu ne.
A haba abokina. To shikenan ai.
Wannan duka abin da ya dai taimake mu shi za mu yi.
To sai mu yanzu mu samu sauran jama'a sai mu karasa wajen sa.
Shikenan, ba matsala. Ba matsala.
Down in Sokoto, roll so so. Down in Katsina, roll so so. Roll so so. Roll so so. Roll so so.
Inna ce ba ta da lafiya, ana kiran ka gida.
Yanzu yadda za a yi, ku je ku samu malam mai allon ƙarfe, ku yi sauran jama'a akan cewa su ma sai sun amana na ya samu mana, ku samu mana mafita.
Ba matsala, ba matsala. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa ya za mu yi kanmu? Yanzu yan uwa sai mu tafi.
Ba damuwa.
Haba. Ni anya malantan nan ma za ta kai ni kuwa? Anya ba sata zan fara ba? Shekara na kusan nawa ina nan wani. Ina duk a jangwale. A, ke, kaga wasu. A nan za su taimake ni su faɗuwa nuna. Bari ɗan koma ma ina ni kamar nan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Allah gafarta malam. Allah karɓa aikin malam. Allah karɓa aikin malam. Allah karɓa aikin malam.
A kai, kai, ɗan matsa daga nan, kar ka, akwai mutum a nan, kai baka kallon sa yi.
Arama, ba kai kadai ba ne.
Haka muna zama mu ɗaya ne?
To.
Kullum muna tare da dubbannan jama'a nan, ku ne ba kwa ganin su.
Akaramakallah.
Allah karɓa aikin malam. Allah ya karɓa aikin malam.
Yawa.
Allah ya gafarta arama.
Rangana ta kulu dusu dunu. Na gaishe ku. Wannan ɗaya daga cikin aljanun da nake ji da shi kenan. Kwarai.
Allah gafarta malam.
Na san me ke tafe da ku, ba sai kun gaya mun komai ba. Abin da ke faruwa a wannan gari, aljanu ne suka addabi garin. Ko ba gaskiya ba ne?
Kwarai, ƙwarai.
Wannan gaskiya ne, wannan
ƙwarai, ƙwarai.
Aljanu ne suke shiga jikin 'yan adam.
Kwarai.
In mace tana da ciki, za a shiga a fasa ciki.
Kwarai kuwa.
A cire ɗa a kashe ta.
Haka ne.
Gaskiya ne malam.
Idan kana barci,
Kun ji ko? Abin da nake gaya muku.
Idan kana barci, za a danne ka a shaƙe wuyanka, ka rasa wanda ya shaƙe har sai ka mutu.
Wallahi. Haka ne wallahi malam.
Idan kana wanka, za ka dinga jin mari hagu da dama, kudu, gabar da arewa, ba inda ba za ka ji mari a jikinka ba. Ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne malam.
Rangana ta ƙuluna sungurunu. Na gaishe ku. To shine abin da yake faruwa. Haka ne?
Gaskiya ne malam. Ai abin da na musu bayani sauran 'yan uwan nawa ke. To a ciki mu akwai abokin mu guda ɗaya. Muna tahowa sai ga yara sun zo sun ce ana kiran shi innarsa ba lafiya.
Innarsa?
Ya koma.
Innarsa.
Ba rashin lafiya ba ne. Ta mutu.
Inna lillahi.
Ina zaune ana aka kawo min labarin.
Ta mutu?
Duk wanda yau ya mutu a cikin garin nan sai an kawo min labarinsa.
Subhanallah.
Yanzu abin da nake so da ku.
Na'am malam.
Ku tashi ku koma zuwa cikin can karkara.
To malam.
Ku haɗo kan gaba ɗaya jaruman garin.
To shikenan.
Ko ku nawa ne?
Insha Allah.
Ni na ɗauki nauyi zan jagoranci tafiya zuwa cikin dajin Godo.
Arama, bayan da za a yi ne, gaskiya ina gani ba zan samu zaman zuwa ba.
Ba za ka zangara ta kulirai ta to kaga.
Lafiya malam?
Aljanuna ne da na kira su suka ankare da zuwa, rige-rigen zuwa suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam.
Aljanuna ne ai. Haka muke. In muka kira su kowa rige-rigen zuwa yake saboda kowa so yake gana da ni.
Gaskiya ne malam.
Saboda haka abin da za a yi, ina son gaba ɗayan ku ku koma ku je can ku nemo min zakakuran jarumai manya kamar irin zubin ku zubin kun nan.
An gama malam.
Za mu fita ne, wannan tafiya ce ta yaƙi.
Allah karɓa aikin malam.
Allah ya taimake ka.
Ku je in kun zo ko ku 10 ko 20, ni ina da jarumai ni ma wanda zan fito da su, amma ba za ku kalle su ba dan mun kai mu miliyan 37 da ɗari.
Mun yarda, mun yarda malam.
Dan akwai tun wa'anda suka yi rayuwa 1964, dukansu za mu haɗu mu taho da su.
Allah karɓa aikin malam.
Kwarai kuwa.
Allah karɓa aikin malam.
Saboda haka yanzu aka juya da za ku yi ku uku nan, ba ku uku za ku tafi ba, zan haɗa ku da mutane 38. Kar ku aka
Malam, malam, mun yafe, mun yafe malam.
To, ba Ba komai.
Mun gode malam. Allah saka da alkhairi.
Ayi maza.
Yanzu malam, za mu wuce mu wa ɗan uwanmu ta'aziyya. Shi ma mu masa bayanin
Kuna mar ta'aziyya kar ya tsaya wani birne mahaifiyarsa ya shiga sawu. Bayan nan kafin mu yi wannan tafiya muna son mu sadaukar da jini ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu sadaukar da jini, saboda haka muna buƙatan baƙin akuya tare kuma da bazaurar kaza. Bazaura, ba budurwa ba, bazaura, eh.
Tukunna mu yanka mu ba jinin su ma rangana ta kula nai tana du.
Inna lillahi, malam.
Kwarai kuwa.
Malam.
Kar ku damu, wannan karan ba za su zo ba. To saboda haka a juya.
Arama, abin da ka faɗa min bai yi yawa ba.
Ah, inna lillahi. Wannan ya san masifan da take faruwa kuwa? Kai yanzu ko shanu aka ce a bayar ba za ka bayar ba?
Malam.
Zan bayar.
Ku koma ku je ku kawo, a je a kawo.
To shikenan, to shikenan.
Maza, eh.
Insha Allah.
Ku je, ina kallon
Allah ya taimake ka.
Allah karɓa ki.
Rangana ta kulu nai tana du. Ku je, ku je. Wayo nama, nama, nama. Yabo. Ai ka ga yau ciki za ta yi landan, landan, landan.
Mantanko.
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 Kun ga da abin da ya faru.
Sannu fa, Mantanko.
Sannu fa.
Mantanko. Wallahi. Mun ji labari. Zuwa mu gun malam mai allon ƙarfe. Wallahi ya mana bayani. A nan muka sake gaskata abin da Wallahi tallahi.
ya faɗa mana komai.
To yanzu a ina ka tsaya?
Sai haƙuri.
Allah ji kan inna.
Yanzu dai ya ce a je a ɗebo Zakarkaru manya-manya wanda suke ji da ƙarfi na garin nan, za a haɗu da shi, za a fita, zai taimaka mana.
Allah ji kan inna.
To ina za a je yanzu?
Dama mun je wajen malam mai allon ƙarfe. Ya ce za mu je, ya gaya mana wani sunan jeji a can. Wai a can za mu je mu samu wannan maganin wannan masifa.
Eh, daman da ya ba mu daman daga yau ne ya wuce. Ya ce kowa ya je ya shirya, amma sai dai ni gashi an mun baiko, amma ya ce dole sai da ni za a
Kai, ka daina mana maganan baiko. Shi da ya rasa inna, to shi ma sai ya je.
To ai ba wannan ba ni shawara zan bashi ba. Gwara ka bar ta a garin su, zai ka ɗauko ta garin nan ma abin da aljanu da su cinye ta. Gwara ka bar ta can a gari wannan ka ɗauko ta yi.
Wannan ya zama Gaskiya ne, Mantanko, ya zama lalle sai ka tafi.
To yanzu dai abin da za a yi.
Ni da na ce mai ba zan samu daman zuwa ba, ya ce idan har na koma gida zan rasa raina.
To ka gani wani abin da yanzu dukan mu yi amana da shi, kowa ya zauna cikin shirin shi, gobe idan Allah kai mu kowa sai san yadda
Allah ji kan inna.
Abin da nake so da Abin da nake so da ku.
Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Allah sa Eh.
Wannan abu mu ci gaba da addu'a. Yawwa. Yanzu kai dai Allah ji kan inna.
Allah ya gafarta mata.
Allah sa ta Yawwa.
Allah sa ta huta.
Allah mana sulhu.
Allah ya gafarta mata.
Sannu Mantanko. Sannu Mantanko. Yawwa. A gaishe da mutanen gida gaba ɗaya. Yawwa.
Mu koma yanzu, ai koma za mu yi gida yanzu.
Yawwa.
Jejin ajali mun shiga mun kasa fitowa. Yaya za mu yi wannan hali da muka yi shigowa?